Idan kuna yawan shan Coke, shin ko kun san me yake faruwa a jikinku? Ni ce Amina Sabo Garba Fage, Premium News. Coke dai wani lemo ne mai matuƙar farin jini a faɗin duniya, musamman ga matasa. Sai dai yawan shan sa yana haifar da wasu illoli a jikin ɗan adam, kamar yadda kuke gani a wannan hoto.
वो वैसे ही वैसे ही रहेगा, इतना स्ट्रांग है। लेकिन वो दांत को अगर एक गिलास
A binciken da muka yi a wannan faifan bidiyon, ga kaɗan daga cikin illolin da yawan shan Coke ke haifarwa a jikin ɗan adam. Coca-Cola tana da matuƙar zaƙi, wanda hakan yake baiwa haƙori illa, kama daga ciwon haƙori, riɓewar haƙori da dai sauran cututtuka na haƙori, saboda yawan siga da kuma acid da ke cikinsa. Yawan shan Coca-Cola akwai barazanar kamuwa da ciwon kansa. Bisa ga bincike da yawa da aka yi, chemical ɗin da ake amfani da shi domin canja launin colas, akwai barazanar kamuwa da ciwon kansa a cikinsa, musamman idan ana shan ta yau da kullum.
इससे अंदाजा लगाइए कितना खतरनाक है ये cold drinks. Scientist तो रिसर्च करके ये तक बता दिए हैं कि अगर कोई
Coca-Cola na ɗauke da tarin kuzari da ke sa yawan cin abinci. Shi kuma yawan cin abinci yakan janyo kitse da yawa a jikin ɗan adam. Yawan kitse a jiki na bada gudunmawa wajen lalata ƙoda da kuma ƙasusuwa. Phosphoric acid da cola na da illa ga ƙoda kuma suna tasiri. Aikinsu na yau da kullum yana taɓa ma'aunin calcium a cikin jikin ɗan adam. Yana raunana ƙashi da kuma ƙara haɗarin kamuwa da ciwon sukari. To masu kallo, duba da wannan takaitaccen bayani da muka muku akan illolin da ke tattare da yawan shan Coke. Shin za ku taƙaita shan nata ko a'a? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
Shin ko kun san ganyen wiwi yana da alfanu a jikin ɗan adam? Ni ce Amina Bello Abbas, Premium News. Sau da yawa idan aka ambaci kalmar wiwi, hankalin mutane yakan karkata ne ga rashin mutuncin da zukar tabar wiwi ke haddasawa ga bil'adama. Amma bincike ya nuna cewa za a iya amfani da wiwi wajen maganin wasu matsaloli na kiwon lafiya kamar su HIV, matsanancin ciwon ciki, yanar ido, basir, kumburin hanta da dai sauransu. Wani bincike da JCI Insight ya yi a shekarar 2017 ya gano cewa wiwi na rage hawan jinin mutanen da suke da shi. Yana rage hawan jinin, gajiya da damuwa da kuma lafiyar hankali, motsa jiki wato isometric da kuma ciwon sanyi wato cold pressor. Sakamakon haka ne ƙasashe irin su Amurka, Jamus, Thailand da dai sauransu suka yarda da amfani da wiwi domin maganin wasu cututtuka. Akan haka ne Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta nema a sassauta dokar da aka saka akan wiwi domin ana amfani da shi wajen magunguna. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, bincike ya nuna cewa shan wiwi yana haifar da rashin lafiya ga kwakwalwar ɗan adam wajen yanke tunani da kuma shawara. Hakan ne yasa ake ganin cewa ba wai zuƙarsa za a dinga yi kamar sigari ba. Sai dai zai fi kyau a samu ƙwararrun likitoci domin su ne za su fayyace maka yadda za ka yi amfani da shi idan ya zama dole, idan kuma doka ta amince maka. To jama'a, ku sani dai Najeriya ba ta ɗaya daga cikin ƙasashen da suka yarda a yi amfani da wiwi.
Wai kuwa kun san da cewa garin kwaki ya fi shinkafa alfanu a jikin ɗan adam? Ni ce Rukayya Muhammad Usman, Premium News. Mutane da yawa sun jima suna turo mana tambayoyi akan mu musu bincike akan garin kwaki. Ni kuwa na ce bari na ayyano shi yau. Shi dai garin kwaki ana samun shi ne daga rogo wanda a turanci ake kiran shi da cassava, kuma yana da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Yawan shan garin kwaki na iya taimakawa mutum wajen hana kamuwa daga ciwon shuga. Haka zalika yana sa kyan fata kamar yadda ma'aikatar Pitvilla ta wallafa. Babban abin daɗin ma, garin kwaki na taimakawa wajen rage ƙiba, kai har ma da sa tsawon gashi a jikin ɗan adam. Ita kuwa shinkafa tana da nata amfanin, tunda komai yana da amfani da kuma rashin sa. A cikin rashin amfanin shinkafa, tana sa hawan jini, ciwon shuga, kamar yadda National Nutrition Concept ta wallafa a shafukansu na sada zumunta. To jama'a, yau dai ni na fita, sai ku sake gaya mana abin da kuke so mu muku bincike nan gaba. Mu haɗu a comment section.